Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Janab. Da to kawai Zaina ta amsa. Umma ta ɓallo mata Panadol ta miƙa mata haɗe da ruwa ta sha, ta koma ta kwanta tana sauke numfashi. Umma ta gyara mata kwanciya, kana ta fice zuwa kicin ta maida kofi. Zarina ta kwanta, Zainab ma haka. Suna gama cin abinci kowa ya nemi makwanci, shi yasa ta koma ɗakin Zainab ɗin ta shimfiɗa bargo ƙasa ta kwanta bayan ta rage hasken ɗakin. Duk Zaina na kallon ta wacce ke ta sharar ƙwalla, ba ta so kukanta ya fito Umma ta ji ta. Washe gari kuma kafin Inna Hannatu ta wuce ta zo ta duba Abba, tunda Nene ta kira Alhaji Tsoho ta gaya mai Abba baya jin daɗi, yau ma bai fita aiki ba. Sai da Sadiq ya je ya zo da Dr. Imran ya duba shi. Jininsa ne ya hau, ya mai allurar bacci da kuma magunguna. Tunda Sadiq ɗin yana ta kiran Haddir bai ɗaga ba. Sai daga baya ya kira shi ya ce mai yana gidan Zan ne, a can ya kwana. Cikin tausayawa Sadiq ya ce, "Ya Haddir, ya jikin ya Zan ɗin?" Haddir ya sauke numfashi yana kallon Zan da ke kwance yana bacci ya ce, "Da sauƙi za mu ce Sadiq, gashi kwance yana bacci." Yanzu ya gama amayar da tea ɗin da Haddir ya haɗa mai ya sha. Allurar bacci ya sake mai ya ƙara ɗora mai drip. Zazzaɓin da ciwon kan ya sauka jiya, amma zuwa safiya kuma sai ya dawo. Ba domin Haddir gidan ya kwana ba, da bai san wani hali Zan zai shiga ba. Ya ma ƙi yarda su je asibiti ne, da can zai kai shi a bashi gado a dinga kula da shi. Tunani yake Allah ya sa wannan damuwar da Zan ya saka ma ranshi ba zai haifar mai da hawan jini ba. Cikin tausaya Sadiq ya ce, "Allah ya bashi lafiya, in zan wuce zan biyo na duba shi. Daman kiran da na yi maka don ka zo ka duba Abba, shi ma ya kwana jikin ba daɗi. Ganin ban same ka ba sai Alhaji Tsoho ya ce na je asibiti na ɗauko Dr. Imran, har ma ya zo ya duba shi ya mai allurar bacci ya samu bacci." Cikin damuwa Haddir ya ce, "Inna lillahi, me ke damunsa?" Cikin damuwa Sadiq da ke harabar gidansu bayan ya rako su Inna Hannatu ne direban Abba ya ɗauke ta zuwa filin jirgi, daga can zai wuce da Zainab makaranta, tare da ita suka tafi. Ya ce jininsa ne ya hau sosai ya Haddir. Cikin salati Haddir ya ce, "Subhanallah, yanzu ya jikin nashi?" Sadiq ya numfasa yana faɗin, "Da sauƙi, har ya samu barci ma." Haddir ya ce, "Allah ƙara lafiya, zan shigo zuwa anjima na duba shi in jikin nashi ya yi sauƙi. Ina Halima?" Sadiq ya ce, "Ita ma tana kwance ba lafiya ya Haddir." Haddir kansa kawai ya shafa yana faɗin, "Shi kenan. Allah ya bata lafiya." Daga haka suka yanke kiran, dafiya kai kawai Haddir yayi yana kallon Zain. Wani irin abu yake ji a ƙasar ransa, zai iya rantsuwa cewa Zan ne sanadin hawan jinin Abba. Kaico, dama irin wannan abin yake ta jiye ma Zan tun suna makaranta, amma ya yi kunnen uwar shegu da maganarsa, sai yanzu da komai ya ɓaci ne zai koma yana nadama. Gashi ya saka kowa cikin damuwa, iyayensa na fushi da shi, haka zalika ma matarsa kuma tana cikin wani hali saboda shi. Yana fatan Allah ya yayyafa ma abin ruwan sanyi. Yana tare da Zan, ko ina baya zuwa, ko sallah a gidan yake yin ta. Da ya farka shi zai taimaka mai yayi alwala, yayi sallah, ya ci abinci wanda Haddir ɗin ke fita ya siyo mai. Har zuwa wajen la'asar dai jikin na Zan yayi sauƙi. Zuwan Sadiq ne wanda zai koma Zaria jikin ya ƙara rikicewa, domin ya faɗa mai Zaina na can kwance, kwana take kuka, ba ta ci ba ta sha. Umma kaɗai take wa magana, in ba ita ba sai dai ka gaji da yi mata magana ba za ta tanka maka ba. Sai kuka. Shi ma da zai tafi ya shiga inda take ya duka har kan gadon da take kwance yana mata magana tare da kalaman lallashi gare ta, amma Zaina sai kuka kawai take yi. Ya yi ƙoƙarin ya ga ta yi magana amma ta ƙi ce mai komai. Umma ta ce ya tashi ya tafi kawai, ba za ta mai magana ba. Ya fita da tausayin Zaina a cikin ranshi. Zan da ya ji hankalin shi ya tashi ƙwarai ya fara ƙoƙarin tashi. Dama Haddir ya cire mai ƙarin ruwan da cewa zai je GRA ya duba first love ɗinsa. Haddir na ƙoƙarin hana shi da cewa, "Ina za ka kana cikin wannan halin? Shi ma Abba ba lafiya gare shi ba, yau sai da Dr. Imran ya je ya duba shi. Jininsa ne ya hau." Cak Zan ya dakata daga sanya kayan da yake ƙoƙarin yi. Ya waiwayo yana kallon Haddir, lokaci ɗaya yana faɗin, "Jininsa ne ya hau?" Ya faɗa da sigar tambaya. Cikin muryar ciwo da mamaki kai Haddir ya kaɗa yana faɗin, "Ƙwarai da gaske. Na sani, kuma kai ma ka sani kana da nasaba da hawan jinin Abba. In haka ne kuwa zuwanka gida yanzu ba alheri ba ne. Wallahi Zan, ko Alhaji Tsoho da ke matuƙar ƙaunarka ba zai so ganin ka yanzu ba, gwara ka jira zuwa nan gaba."
A ɗan yi wasu kwanaki kaɗan, in abin ya sake su sai ka tunkare su, amma yanzu akwai matsala domin sai ciwon Abba ya ƙara tashi in ya ganka. Ya faɗa yana kau da kai saboda baya son kallon Zain ɗin, balle har ya fahimci wani hali yake ciki, kuma baya so ya furta masa abin da ya faru tsakanin daɗin Abuja da Abba jiya. Shi kuwa Zain gaba ɗaya jikinsa sai ya kama rawa. Wani jiri na neman ka da shi, ya riƙe jikin wardrobe yana faɗin, "First love fa Haddir, ba za ni na ga halin da take ciki ba. Na fi kowa sanin halin Zaina, ba za ta ci komai ba, kuka za ta yi ta yi har wani cuta ta kama ta, tana da rauni in dai a kaina ne sosai, ya kamata na je na lallashe ta." Ya faɗa kamar ya yi kuka. Haddir ya kalle shi cikin jin haushi yana faɗin, "You are not serious. Kana tsammanin akwai wata magana da zaka gaya mata ne a yanzu ta saurare ka? Ka riga ka gama zubar da duka ƙimarka da soyayya da yardar da ke tsakaninku, har kake faɗin ka san ta tana da rauni. Me yasa ka san da haka tun farko baka daina abin da in wata rana ta ji raunin nata zai bayyana ba?" Ya faɗa cikin baƙin ciki da takaicin Zain, wanda kawai ya sunkuyar da kai bai ƙara magana ba. Rigar hannunsa ya zura na wani farin yadi, ko hula bai saka ba, duk ya yi wani busu-busu da shi. Ya nufi Haddir yana faɗin, "Ara min key ɗin motarka." Haddir ya nuna mai gaban dressing mirror ɗin ɗakin yana faɗin, "Ga key ɗin taka motar can, yau da safe da na shiga cikin asibiti na taho maka da ita." Da sauri ya nufi wajen ya ɗauka yana sauri kamar baya cikin nutsuwarsa. Yana shirin barin bedroom ɗin ya ji muryar Sadiq yana faɗin, "Kar ka je gida a yanzu yaya Zain." Ya faɗa yana miƙewa. Haddir na gefe yana kallonsa. Zain ya juyo cikin cije baki da alamun rashin lafiya ya ce, "Kai Sadiq, baka san komai game da ɗacin da nake ji a cikin raina ba. Dole zan je na roƙi Abba da su Umma gafara. Na kuma ɗauko matata mu dawo gida. Na tabbata ita ma mai yafiya ce gare ni." Daga haka ya juya zai fita, sai kawai ya ji Sadiq ya ce, "Ko ka je ba wanda zai maka magana ballantana ya saurare ka. In ma Abba ya bari ka shiga gidan kenan." Ya faɗa cikin wani yanayi. A tare zuciyar Zain da ta Haddir ta amsa da dam. Haddir ya waro ido yana kallon Sadiq, shi kuma Zain da wani sauri ya waigo yana kallon Sadiq cikin fitar hayyaci kafin ya ce, "Ban gane," ya faɗa muryarsa na rawa. Kaɗa kai Sadiq yayi yana faɗin, "Eh, jiya nan Abba ya gama tara su Umma da Nene ya ce bai yarje musu in ka zo gidan su yi maka magana ba, ballantana har su saurare ka. Daga ƙarshe ya ce har ita Anti Zarina bai yarje mata ba, kuma umarni ne ba shawara ba. Daga ƙarshe ya ce shi da kanshi zai gaya maka kada ka ƙara tako mai gida tunda ba da kuɗinka ya siyi gidan ba." Ba Zan kaɗai ne ya kaɗu da jin maganar Sadiq ba, hatta Haddir shi ma sai da ya nuna kaɗuwarsa a zahiri. Zan kuwa ƙasa kasa ɗaukar shi ta yi domin wani irin jiri ne ya kwashe shi ya tafi ƙasa lu zai faɗi. A tare dukkansu Sadiq da ya watsar da jakar hannunsa ya nufe shi, sai dai Haddir ya riga shi isa gare shi tunda shi ya fi kusa da shi. Cikin ikon Allah ya tallafe shi ya faɗo jikinsa. Cikin fita hayyaci yake faɗin, "Abba ne ya ce kada na ƙara shigo mai gida?" Ya faɗa wasu zafafan hawaye suna biyo duka kuncinsa. A tare Sadiq da Haddir suka riƙo shi zuwa bakin gado. Ganin yadda duka jikinsa ke rawa suna zaunar da shi. Haddir ya kalli Sadiq yana faɗin, "Je ka kicin ka ɗauko goran ruwa mai sanyi a cikin firij, ka haɗo da ƙaramin kofi." Jin haka ya sa ya fita da sauri, ba a ɗau lokaci ba ya dawo da ruwa a hannun shi da ƙaramin kofi. Ya miƙa ma Haddir, shi kuma ya karɓa ya tsiyaya mai ruwan fin rabi a cikin kofin. Ya miƙa ma Zan yana faɗin, "Karɓi ka sha, zuciyarka za ta yi sanyi ta kuma daina bugawa da sauri-sauri." Idanuwansa da suka sauya kala ya watsa ma Haddir da ke miƙa mai kofin ruwan cikin bugun zuciya da wata murya cikin yanke tsammani yake faɗin, "Ta ya kake tunanin zan iya shan ruwa ya tsirga min Haddir? Kana ji fa Abba da kanshi ya ce kada kowa ya saurare ni, kuma shi ma zai faɗa min kada na ƙara takawa zuwa gidan shi. Kai cona Haddir, wallahi ban taɓa jin na tsani kaina ba irin jiya. Yau kuma kalaman Abba gare ni sun ƙara karya min duk wani sauran ƙwarin gwiwata. Yanzu ina zan saka kaina? Duka iyayena da ƴan uwana suna fushi da ni, kuma suna kallo na a mutumin da bai da wata ƙima. Ta ya zan ƙara samun damar da duka ahalina za su yarda da ni? Ga First Love ita ma za ta bar ni saboda wannan baƙin fentin da na saka ma kaina. Allah na tuba, Allah ka yafe min, astaghfirullah." Yake faɗa cikin kuka, lokaci ɗaya yana saka fuskarsa cikin tafukan hannayensa yana wani kuka mai cin rai har da shashsheƙa kamar zai shiɗe.
Sadiq baya ya koma shi ma yana sharar ƙwallon, domin zuciyarsa ba za ta iya jurar ganin jajirtaccen yayansa na irin wannan kukan ba. Haddir kuwa kansa kawai ya dukar yana sauraron duka maganganun Zan ɗin, shi ma ya gaji da kukan zucin da yake yi ne. Dagowa yayi yana kallon Zan ɗin kafin ya sake miƙa mai kofin ruwan yana faɗin, "Duk naji, karɓi dai ka sha ruwan, ko ba komai zai saka ka nutsuwa." Bai yi gaddama ba ya karɓa ya kafa kai, domin gaba ɗaya makoshinsa ya bushe ne kamar bai taɓa shan ruwa ba. Sai da ya shanye duka Haddir ya ƙara mai, kana bushewar maƙogwaron ya ragu. Da kofin da ruwan Haddir ya miƙa ma Sadiq yana faɗin, "Fita da shi, Sadiq." Ba gaddama Sadiq ya mai da kofin kicin ɗin, kana ya dawo ya iske Haddir ya zauna kusa da Zan yana faɗin, "Zan, ɗago kanka ka saurare ni." Dole Zan ya ɗago kansa da ya maida ƙasa yana sharar ƙwalla. Cikin sanyin murya Haddir ya dafa shi yana faɗin, "Abin da muke gudun fa ya riga ya faru. Fake gaba kawai za mu yi. Sai abu na gaba, yadda zaka shawo kan iyayenmu su yafe maka da kuma yadda zaka gyara mu'amalarka da matarka, domin fa mai afkuwa ta riga ta afku. Ba mu da yadda za mu yi, wannan koke-koken naka ba zai kai ka ko ina ba wallahi. Gwara tun wuri ka ajiye wannan gefe, tunda komai ya faru kai ne sila. Tun muna London na sha faɗa maka ka bar wannan muguwar ɗabi'a, bata dace da ɗan musulmin ƙwarai ba. Zan ka ƙi jina, na ɗauka da muka dawo gida zaka daina abin da kake yi ko domin tsoron Allah da kuma darajar mutuntakar iyayenmu, amma baka daina ba, ka biye ma yarinyar nan Dina, wacce tun ganin farko da na yi mata na gaya maka ka rabu da ita, sheɗaniya ce, ka ƙi jin magana ta. Wallahi na tabbata ba sai na yi kafara ba, da gangan ta bari ciki ya shige ta saboda ta fallasa ka aure ta. Tun farko sai da na gaya maka in son ta kake ka aure ta mana, ka haɗa su ita da Zaina. Da ka bi shawara ta hakan ai ba za ta faru ba." Kamar ƙaramin yaro haka Zan ya girgiza ma Haddir kai alama a'a. Haddir ya ci gaba da faɗin, "To ka gani, ka ƙi jin magana ta lokacin ma saboda ina gaya maka gaskiya, gaba ka fara yi da ni. Da auren ta kai da duk abin da ya faru nan ba zai faru ba. Gashi yanzu dalilin son zuciyarka da kuma shedan ɗin da ya dinka ƙawata maka aikata zina ya sa ka cikin wani halin, ka sa mu muma da mu da duka 'yan uwanka da makusantanka. Dan Allah ina daɗinsa? Ni babban damuwa ta ma fushin iyaye akan 'ya'yansu bala'i ne, uwa uba a yanzu ba mai shiga maganar tunda kowa ma yana cikin baƙin cikin abin da ka aikata ga Zaina. Ka saka yarinya ƙarama ɗanɗanar ɗacin baƙin cikin cin amanar da namiji. Ni kaina ina jin kunyar mu haɗa ido da ita. Ban san me zan ce mata ba. Ga babban ma tashin hankali cikin da ke jikin Dina, kuma Alhaji Tsoho ya ce sai ta haife shi. Yanzu haka a cikin zuri'ar mu za mu samu ɗan gaba da Fatiha? Kai, son zuciya bai yi ba sam wallahi." Ya ƙara faɗa yana dafe kansa. Sadiq da ke gefe kai yake jinjinawa alamun gamsuwa da kalaman Haddir ɗin. Shi kuwa Zan kansa kawai ya tusa cikin gwiwoyinsa yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Miƙewa Haddir yayi yana faɗin, "Na san damuwa ta zama dole gare ka. You have to become very strong. Tunda daman ka san duk abin da kake aikatawa wata rana asirinka sai ya tonu. Kuma wannan lokaci zai zo, ina jiye maka hawan jini ko ciwon zuciya ya zo ya kama ka. Domin duk wanda zai ji wannan maganar kukan naka ba zai taɓa bashi tausayi ba, illa ma ya ƙara ma da karmar Allah ya ƙara, kai ka jawo ma kanka." Ya ƙara shafaɗa yana sakin numfashi kafin ya ce, "Zan je gidan na duba Abba da jiki. Daga nan zan biya gidan Alhaji Tsoho na gani ko zai iya saka baki Abba ya sauko, amma shi ma ɗin ba yanzu ba, saboda kaga halin da yake ciki yanzu, ba a son ya saka wani damuwa a ransa. Kai ma ka sani." Da sauri Zan ya ɗago yana faɗin, "Dan Allah Haddir, ka taya ni lallashin First Love, ka ce mata ta zo ta ganni mi ban kwana, na roƙi gafararta. Kada na mutu ka shaida mata wallahi summa tallahi duk duniya ita ce macen da nake so, kuma ita ce in ta bar ni rayuwata za ta lalace. Ka faɗa mata ta dawo gare ni. Dan Allah ka taho min da First Love na rungume ta a ƙirjina, na yi kukan da har yanzu ya kasa fitowa daga cikin ƙirjina." Ya faɗa yana rintsa ido saboda yadda yake jin zuciyarsa na bugawa. Daga Sadiq har Haddir sai da suka kusa mai kwalla. Cikin muryar lallashi Haddir ya dafa shi yana faɗin, "Karka damu, I will try my best insha Allahu naga komai ya daidaita. Yanzu ka kwanta ka huta, ka cire komai a ranka. Da izinin Allah tun da kai tuban gaskiya komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Zan je na yi magana da su Umma, ita ma Zaina zan yi magana da ita, komai zai daidaita, ka ji ko?" Kamar Haddir ya mai gafara haka yake ji, cikin gyaɗa kai ya ce, "I trust you, kuma wallahi da gaske na tuba. Na daɗe da tuban ma. Allah Dina ita ce ke maida ni ruwa, shi yasa na tsani jin sunanta ma, na tsane ta, na tsani mai ƙaunarta.
Ta yi sanadiyar jefa ni cikin bala'i, tsakanina da ita sai Allah ya isa. Kawai zan ce shegiya macuciya. Haka kawai Zan yake sumbatu yana zagin Dina. Hadir ya gyaɗa kai yana faɗin koma me ya faru da taimakon wannan shiɗaniyar ƙawar tata. Shi yasa komai kada ka yi mu'amala da mutumin banza, domin ayyukansa wata rana za su iya shafar ka. Bari na je, ka kula da kanka, kafin na dawo in ta bawa ta yi tuwo na zo maka da shi. Da sauri ya gyaɗa kai yana faɗin Allah ya sa ta ba da, in ta ji an ce ni za a kawo mawa. Ya faɗa kamar ya yi kuka. Murmushi Haddir yayi yana faɗin za ta baka mana, har yau har gobe kana nan a matsayinka na Zan Usman Abubakar Saulawa, babu abin da ya sauya. Wannan kuma abin da ya faru jarabta ce, kuma Allah ya bamu ikon cinye ta. Wata rana za ta zama sai labari insha Allahu. Cikin ƙarfin hali Zan ya ce Allah ya sa. Fara tafiya Haddir yayi yana faɗin da yardar Allah kai Sadiq, in ka tashi mu je na ajiye ka tasha, na ga ma kamar kayi yamma. Sadiq ya fara tafiya wajen jakarsa ya ɗauka ya rataya yana faɗin yau waya Haddir na ku gode ban yi ba. Ko a gida Abba ya gaji da faɗa ya ƙyale ni, na fi son tafiyar dare. Haddir na barin bedroom ɗin yana faɗin tab lalle yarinta ke damunka, Allah ya shirye ka, mu je. Daga haka ya fice. Shi kuma Sadiq ya tsaya gaban Zan yana faɗin ya dakta, Allah ya ƙara lafiya, zan koma Zaria sai an kwana biyu kuma. Cikin rauni idanuwansa ya kalle shi kafin ya miƙe ya riƙo hannayensa duka biyu yana faɗin Sadiq, kai ƙanina ne, kaga dai abin da ya faru da ni ko ina baka shawara kar ka yarda ka kusanci aikata baɗala, kai ko mata ma ka daina sakar musu fuska, da yawansu shaiɗanu ne, sai sun kai ka sun baro su ƙyale ka cikin bala'i, ka tsara kanka dan Allah. Ya faɗa cikin fitan hayyaci. Tausayinsa ya kama Sadiq, ya murmusa yana faɗin insha Allahu ya dakta, ni ba ma na shiga harkar mata, mazan ma ni ba shiga harkar su nake ba. Allah ya tsare mu daga aikata abin da zamu zo muna da na sani daga baya. Da sauri Zan ya ce amin amin, na gode, Allah ya kiyaye hanya. Ya amsa da amin. Har falon ya rako shi kafin ya koma, shi kuma ya fita zuwa harabar gidan inda Hadir ke jiransa. Bai ma kai ga shiga motar ba Tanimu mai gadi ya tsare shi da tambaya ina gimbiyar dakta, ko ta yi tafiya ne bata dawo gida ba? Ba ta da lafiya tana GRA. Shine fa ya fara kwararo addu'o'i, wata addu'ar ma bai san me yake faɗi ba. Murmushi kawai Hadir ya zaro wanke ya bashi yana ta godiya, kana ya buɗe mota ya shiga. Sadiq ma ya shiga gidan gaba ya yi hon, Tanimu ya buɗe gate suka fice daga gidan. Sai da ya kai Sadiq tasha kana ya wuce gidan Abba. Sadiq ɗin kuma ya yi sa'a yana zuwa motar Zaria ta kusa cika. Saura mutum biyu, yana shiga sai ga wani shi ma ya zo, ba su daɗe ba suka tashi. Hadir kuwa ko da ya isa gidan Abba ya iske har Abba ya ji sauƙi. Ya ma farka yana cin abinci. Bayan ya gaishe shi da jiki, su Umma da Nene duk suna ɗakin. Abba ya kalle shi yana faɗin baka koma bakin aikinka ba ko? Cikin ladabi Hadir ya ce a'a, sai zuwa gobe Abba, jikin Zan ɗin har yanzu ba daɗi. Zaro ido ne na ta yi lokaci ɗaya tana dafe ƙirji. Cikin kaɗuwa ta ce na shiga uku, me ya samu Zan ɗin? Kafin Hadir ya bata amsa Abba ya maka mata harara yana faɗin na manta ban faɗa muku ba, ko sunansa na kashe ambatansa a cikin gidan nan. Wannan karan har Umma sai da ta kalli Abba kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Nena kuwa idanuwanta ne suka cika da ƙwalla amma bata yi magana ba. Abba ya kalli Haddir, fuskar nan nashi ba annuri, ya ce ka koma wajen aikinka ka rabu da shi. Babu jin ƙai ga wanda baya jin kunyar aikata abin da ya so. Kan Haddir na ƙasa ya ce ka yi haƙuri Abba, na san Zan ya yi laifi matuƙa, amma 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 me za ka faɗa min wanda ban ji ba kuma ban fahimta ba? Abba ya katse Haddir lokaci ɗaya ya ɗaga mai hannu. Sai Haddir ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, cikin dauriya ya ɗago kansa yana faɗin na sani Abba, amma in ka lura da komai yadda ya faru, Zan ya haɗu da shaiɗaniyar mace ce. Ita take ribatar shi ko da ya tuba kan abin da yake aikatawa. Abba ya daɗe yana kallon Haddir kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya murmusa kafin ya ce ka ji wata magana, ai shine babban shaiɗanin Hadiru. Haddir ya buɗe baki zai magana, Abba ya ɗaga mai hannu yana faɗin kaga Hadiru, tashi ka je sabgoginka, na gode, amma matuƙar maganar Zainullahi zai ƙara kawo ka, kai ma na yanke maka zuwa gidan nan, Allah ba da lada. Daga haka ya miƙe daga kan gadon bayan ya ture plate ɗin abincin da ya gama ci, ya taka a hankali ya wuce toilet. Dukkansu suka bi shi da kallo cikin tausayawa, ganin duk ya rame ya faɗa Kaɗa kai Umma ta yi tana faɗin, komai ya faru zuciyarsa da tarin jayensa ita ce silan komai. Daga haka ta fice tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Ɗakin Zaina ta wuce domin ta duba ta, sai ta iske ta ta samu barci. Hamdala ta yi ma Allah domin jiya tana jinta kwana ta yi bata yi bacci ba tana kuka. Yanzu ko haƙƙin yarinyar nan Allah ya kama Zan da shi zai ga daidai a rayuwar shi. Nena kuwa Umma na fita ta kalli Haddir tana faɗin, Hadiru, ya jikin Zainullahi ɗin? Fata dai da sauƙi ko? Bai mata magana ba jin kamar Abba na shirin fitowa daga toilet. Da sauri Nena ta wuce gaba tana faɗin, biyo ni mu je ɗaki na Hadiru. Alhaji ya riga ya yi fushi da Zan, kuma fushin da ba mu taɓa ganin ya yi kamar sa da wani ba. Ba musu ya mara mata baya zuwa ɗakinta. Suna shiga ta rufo ƙofar tana faɗin, Hadiru, ba dai wani cutar ne ta kama min ɗana ba ko? Hadiru ya girgiza kai yana faɗin, a'a, bata kama shi ba, amma in ya ci gaba da saka damuwa za ta iya kama shi har ta mai illa. Sallallami ne ta fara kafin ta zauna gefen gado tana faɗin, o ni Aisha, ina zan saka raina? Wallahi Hadir, tun shekaran jiya rabona da samun bacci mai daɗi a gidan nan. Hankalina na wajen yaron nan, babu kowa a wajensa, ba mai sauraron sa sai kai. Ba domin Alhaji yana mana iyaka ba da tuni na je na ga halin da yake ciki. Haddir ya gyara tsayuwa yana faɗin, haka Sadiq ya faɗa mana yanzu da ya biya kafin yanzu mu fito tare na kai shi tasha ya hau motar Zaria. Zai ɗin nema ya matsa bayan ya ji sauƙi kan zai zo gida, na hana shi ya ƙi hannuwa. Shine Sadiq yake faɗin abin da Abba ya ce. Abun bai yi daɗi ba ne, kin san fushin iyaye kan 'ya'yansu fa ba kyau. Nene na sharar ƙwalla take faɗin, na sani Hadiru, ya zan yi? Wallahi ni kan ba na fushi da Zan, sai dai in na gan shi zan nuna mai ɓacin raina kan ɗaukar tarbiyyar da ban taɓa mai shi ba. Ya na iya, Alhaji ya yi fushi sosai, wanda kuma sauko da shi kan wannan fushin sai Alhaji Tsoho. Kuma shi ɗin na tabbata ba zai saka baki yanzu ba. Kuma fushin Alhaji duk da yarinyar nan Halima ita ke ƙara saka shi jin takaicin Zan wallahi, domin da kuka take yini ta kuma kwana da shi tun da abin nan ya faru. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi